إذا الشعب يوما أراد الحياة، فلا بد للحق أن ينتصر، ولا بد لليل أن ينجلي، ولا بد للقيد أن ينكسر. إذا الشعب يوما أراد الحياة، فلا بد للحق أن ينتصر، ولا بد لليل أن ينجلي، ولا بد للقيد أن ينكسر، ولا بد للقيد أن ينكسر.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف النبيين وإمام المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna jaddada yabo da godiya ga Allah subhanahu wata'ala, wanda cikin ni'imar shi da falalar shi ya kawo mu wannan safiya ta 11 ga watan Sha'aban, hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1441, wanda ya yi daidai da 5 ga watan 4 shekara ta 2020. Allah cikin ikon shi da yardan shi ya sake haɗa mu a wannan masallaci mai albarka, masallacin Juma'a na Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatis Sunna na garin Dukku a unguwar Gwana, domin ci gaba da karatunmu cikin littafin Ash-Shama'il na Imam Tirmidhi, Allah ya ji shi da rahama. Muna na cikin babi na 40, babu ma ja'a fi ibadati Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Mun karanta wasu hadisai a darussa biyu da suka wuce. A yau za mu ɗora da hadisin da Imamu Tirmidhi ya ce: حدثنا هناد قال حدثنا أبو الأحوص عن الأعمش عن إبراهيم عن الأسود عن عائشة رضي الله عنها أنها قالت: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يصلي من الليل تسع ركعات. قال: وحدثنا محمود بن غيلان قال حدثنا يحيى بن آدم قال حدثنا سفيان الثوري عن الأعمش نحوه. Imam Tirmidhi ya rawaito wannan hadisin da isnadin shi zuwa ga Nana Aisha, Allah ya kara mata yadda, ta ce manzon Allah tsira da amincin Allah sabbata gare shi ya kasance yakan sallaci raka'a tara a cikin dare. Wannan baya cin karo da hadisan da suka wuce a baya na cewa yakan sallaci raka'a 11 ko kuma 13. Kenan wannan daga cikin wato sallolin yakan yi abin da bai kai wannan adadin ba. Mun ji ma idan bacci ya rinjaye shi, wato har ya zama bai ma yi sallar ba kwata-kwata a cikin dare, to yakan rama ta da yini. Saboda haka babu mamaki don an samu a wani lokaci adadin ya kasa adadin da aka saba, wato 11 ko 13, wanda kasa hakan a cikin abin da ya shafi sallolin Annabi sallallahu alaihi wasallam shine ya fi karanci. Saboda haka yana sallatan raka'a tara a cikin dare. Wannan hadisin Imamu Tirmidhi ya rawaito shi a cikin Aljami, hakanan Ibnu Majah ya rawaito shi a cikin As-Sunan. Isnadin shi, Hannad ibn Sari yana riwaya daga Abul Ahwas, shine Sallam ibn Sulaim al-Hanafi, yana riwaya daga A'mash Sulaiman ibn Mihran, yana riwaya daga Ibrahim shine An-Nakha'i, Al-Aswad shi ma An-Nakha'i, duka wannan wato shi ma yana riwaya daga Nana Aisha Ummul mu'minin radiyallahu anha. Hadisi na gaba ya ce: حدثنا محمد بن المثنى قال حدثنا محمد بن جعفر قال حدثنا شعبة عن عمرو بن مرة عن أبي حمزة رجل من الأنصار عن رجل من بني عبس عن حذيفة بن اليمان رضي الله عنهما أنه صلى مع النبي صلى الله عليه وسلم من الليل. حذيفة ابن اليمان صاحب سر رسول الله صلى الله عليه وسلم yana ba da labarin cewa ya yi sallah da daddare tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Qala, Yace falamma dakhala fi salati, yayin da annabi a cikin ruku'un shi ya kasance yana cewa subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal azim, wato yana ta maimaita wannan na tsawon wannan ruku'un da yayi na kamar a karanta suratul baqara. Thumma rafa'a ra'sahu, sannan sai ya daga kanshi daga ruku'u. Fa kana qiyamuhu nahwan min ruku'i, sai wanda yayi bayan dagowa daga ruku'u kafin ya tafi sujjada ma ya kusan ko kuma kusan wato daɗewan shi a ruku'u. Wa kana yaqulu, a wannan tsayuwan yana cewa li rabbi alhamd, li rabbi alhamd, godiya ga Ubangiji na take, godiya ta Ubangiji na ne. Thumma sajada, bayan yayi wannan daɗewan sannan sai ya sujada. Fa kana sujuduhu nahwan min qiyamihi, sujadar da yayi ma ta kusan ta kamo tsayuwan da yayi. Wa kana yaqulu, a cikin sujada kuma yana cewa subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la, wato yana cewa tsarki ya tabbata ga Ubangiji na mafi ɗaukaka, tsarki ya tabbata ga Ubangiji na mafi ɗaukaka. Thumma rafa'a ra'sahu, sannan ya daga kanshi. Fa kana ma baina sajadataini nahwan min as-sujud, sai yayi zama a tsakanin sujjadu guda biyu abin da ya kusan daɗe wanda ya a sujjada. Wa kana yaqulu, a wannan tsakanin ya kasance yana cewa rabbi ghfirli, rabbi ghfirli, ma'ana Ubangiji ka gafarta min, Ubangiji ka gafarta min. Hatta qara al-baqara wa ala Imran wan nisa wal ma'ida aw al-an'am. Wato haka yayi a raka'ar farko. Da ya tashi a raka'a ta biyu ya karanta suratu Ali Imran da irin wannan tsarin, ma'ana ya gama ta yayi ruku'u irin wannan ruku'un, ya dago irin wannan tsayuwan, yayi sujada irin wannan sujadar, haka har ya idar da wannan raka'ar. Sannan ya sake dagowa yayi nisa'i haka, sannan ya sake dagowa yayi ma'ida haka ko kuma an'am. Yace shu'batul ladhi shakka fi fil ma'idati wal an'am. Shu'ba a cikin mazajen wannan isnadin shi yayi shakka, shin da Hudhaifa ya ce annabi da yayi nisa'i yayi an'am ne, ko da ya ce da yayi nisa'i sai yayi ma'ida? Wannan shine shakkan da Shu'ba yayi. To wannan dai shine sallan da annabi sallallahu alaihi wasallam yayi a cikin dare tare da Hudhaifa ibn al-Yaman. Qala Abu Isa, Abu Isa Tirmidhi ya ce wa Abu Hamza ismuhu Talha ibn Yazid. Abu Hamza sunan shi Talha ibn Yazid, wanda gashi can a cikin wancan wannan isnadin namu. Akwai kuma Abu Jamra, shi kuma Ad-Dubai, sunan shi shine Nasr ibn Imran. Mun wuce shi a nan baya kaɗan a cikin wani isnadi. So wannan hadisin yana bayani game da yadda annabi sallallahu alaihi wasallam yake sallar dare, ma'ana yana tsawaita karatu, sannan kuma yana tsawaita ruku'u da sujjada da zama ko tsayuwa a tsakaninsu. Sannan yana wato yana yawaita raka'o'in makansu, yana kyautata sallar, wanda wannan yana nuna wato ƙoƙarin annabi sallallahu alaihi wasallama a cikin ibada, wanda shi yana yi bayan ya aminta daga shiga wani abu na azaba ko hukuma. Saboda haka bai kamata a ce wanda shi kuma bai aminta da komai ba, ba shi da tabbas, ya kasa yin koda ɗan kaɗan wanda zai iya. A samu mutum yana iya tashi cikin dare ya yi koda raka a biyu ne na nafila, kuma koda iya fatiha ce kawai, ballantana ba zai rasa abin da zai ƙara ba a ciki. Isnadin wannan hadisin, Muhammad ibn al-Musanna shine ake cewa Abu Musa az-Zaman, yana riwaya daga Muhammad ibn Ja'far shine Gundar, yana riwaya daga Shu'ba ibn al-Hajjaj al-Basri, yana riwaya daga Amr ibn Murra an Abi Hamza, wanda shine Imam Tirmidhi ya ce Talha ibn Yazid an rajulin min al-Ansar. Kenan isnadi yana da mubham, wani mutum daga cikin mutanen Madina, so dole sai an san waye shi. In ba a san waye shi ba, dole ya zama ya yi illa ga isnadin. Ba amma Abu Dawud da Tayalisi ya rawaito wannan hadisin a cikin al-Musnad ɗin shi, wato ya sarraha sunan wannan sahabin, ya ce sunan shi shine Silatu ibn Zufar, wa huwa thiqatun. Sannan shi Sila ibn Zufar mutum ne managarci ta fuskar adala da kuma hadda. Saboda haka isnadin ya tabbata kenan, isnadi ingantacce. Shi kuma Sila ibn Zufar yana riwaya daga Hudhaifa ibn al-Yaman radiyallahu anhu. Hadisi na gaba ya ce haddathana Abubakar أبو بكر محمد بن نافع البصري قال حدثنا عبد الصمد ابن عبد الوارث عن إسماعيل بن مسلم العبدي عن أبي المتوكل عن عائشة رضي الله عنها أنها قالت: قام رسول الله صلى الله عليه وسلم بآية من القرآن ليلة. Nana Aisha take cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya taɓa tsayuwan daren shi gaba ɗaya da aya ɗaya. Wato da ya karanta Fatiha, in ya ɗauki wannan ayar, to ita zai ta maimaitawa, yana sake nazartanta da ma'anoninta da abin da take ɗauke da shi na albishir da gargaɗi. Zai ta yi har ya yi ruku'u. In ya sake dawowa, wato wata raka'ar ma ita zai ta yi. Wannan yana nuna cewa kenan wato abin da ake so cikin sallolin mutum ba wai yawan raka'o'i da yawan tsayuwa da sauransu ba. Ana so ya zama abin da yake karantawa ma yana nazartan shi, yana ƙoƙarin tadabburin shi. Domin in ba don haka ba, Annabi sallallahu alaihi wasallam ba zai riƙe aya ɗaya ta maimaita ta a tsawon sallah na dare guda ba. Haka nan an ruwaito daga da yawa daga magabata wanda wato sun kasance suna karanta aya ɗaya a cikin sallah tsawon dare. Amma idan ka ji ayar da suke karantawa, za ka fahimci lallai akwai wani abin lura a ciki wanda ya kamata a ce mai karanta ta in ya zo kanta ba zai wuce ta ba ne kawai, sai ya saurara, wato ya karanta ta, ya fahimci ma'ananta, ya ji wato ma'anan ya zauna mishi a rai. To wannan zai fi amfanar da shi a cikin sallar, ga lada ga kuma shiriya. Wannan hadithin shi ma hadithi ne ingantacce. Imamu at-Tirmidhi ya rawaito shi a cikin wannan littafin da wannan isnadin. Abubakar ibn Muhammad ibn Nafi al-Basri yana riwaya daga Abdul Samad ibn Abdul Warith, daga Ismail ibn Muslim al-Abdi, yana riwaya daga Abul Mutawakkil, shine Ali ibn Dawud, yana riwaya, shine Abul Mutawakkil Naji, yana riwaya daga Nana Aisha, Allah ya kara mata yadda. Hadisi na gaba ya ce: حدثنا محمود بن غيلان قال حدثنا سليمان بن حرب قال حدثنا شعبة عن الأعمش عن أبي وائل عن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه قال، عبد الله بن مسعود ya ce: صليت ليلة مع رسول الله صلى الله عليه وسلم. Na yi sallah a wani dare tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, falam yazal qa'iman hatta hamamtu bi amri su'in. Bai gushe ba yana tsaye yana sallah, ya tsawaita har sai da na yi kusa in aikata wani mummunan abu. Qila lahu: wa ma hamamta bi? Aka ce: me kai nufin aikatawa? Qala, ya ce: hamamtu an aq'uda wa ada'a annabiy sallallahu alaihi wasallama wato qa'iman kenan. Yace na kusa in zauna in bar Annabi a tsaye, shine abin da ya nufin yin mummunan. Wannan yana nuna cewa kenan Annabi yana tsawaita sallan dare. Shi yasa har malamai suke wato tattaunawa wanne ne yafi falala, mutum ya yawaita yawan sujjada, wato yayi ruku'u yayi sujjada ba tare da ya tsawaita tsayuwa ba, shi ya fi falala, ko mutum ya yawaita ya tsawaita tsayuwa ko da raka'a biyu kawai zai ya jima a tsaye. Sallolin Annabi sallallahu alaihi wasallam suna nuna yawa, wato yana fifita janibin tsayuwa akan yawan raka'o'i. Hakanan kuma ayoyi da suka zo Alƙur'ani da sifan sallan dare galibi kiyamu kiyamu zaka ji. Saboda haka wato yawan tsawon, wato tsawaita karatu a sallah shine abin da wasu malaman suke rinjayarwa, yayin da Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma a cikin wasu hadisan yakan nuna falalan yawan sujjada, kamar yadda ya faɗa wa Rabi'a, wato cewa a inni ala nafsika bi kathrati sujud, ka taimaka min akan kanka da yawan sujjada. To wannan baya nuna cewa yawan sujjada a lokaci ɗaya tsayuwa ɗaya, a'a, a tsawon rayuwarka ka yawaita nafila kenan. Saboda haka gwargwadon abin da mutum yake iyawa ya yawaita wato tsayuwa da karatun sallah da kuma kyautata ta. Sannan wannan hadisin malamai suka ce yana nuni zuwa ga muhimmancin koyi da liman, tafiya komai tare da liman, saboda nafila ce. Amma Abdullahi dan Mas'ud ya ce saura kaɗan in yi mummunan abu, ma'ana kenan in zauna in bar liman a tsaye. To wannan yana nuna cewa kenan wajibi ne duk abin da liman zai yi ka jira sai ya yi kafin ka yi, kar ka yi bai yi ba, ballantana a ce musamman ma ka saba mishi.
Wannan isnadin shi ma hadisi ne ingantacce, Imam Bukhari da Muslim duk sun ruwaito shi. Ya ruwaito makamancin shi a wanda wani isnadi, ya ce haddathana Sufyan ibn Waki' qala haddathana Jarir, wanda shine Ibn Abdul Hamid ad-Dabbi, yana riwaya daga Amash, ya gabata, Sulaiman ibn Mihran, nahwuhu, makamancin shi kenan, an Abi Wa'il. Abu Wa'il a can shine Shaqiq ibn Salama, shi kuma yana riwaya daga Abdullahi ibn Mas'ud radiyallahu anhu. Za mu dakata a nan, sai Allah ya kai mu darasi na gaba, za mu karasa abin da ya saura a cikin babin na hadisi. Abin da muka yi daidai, Allah ya ba mu ladan shi, ba mu ikon aiki da shi. Abin da muka yi na kurakurai, Allah ya gafarta mana kurakuran mu, ya ba mu ikon fahimtar su, kuma ya ba mu ikon gyara su.
إذا الشعب يوما أراد الحياة، فلا بد للحق أن ينتصر، ولا بد لليل أن ينجلي، ولا بد للقيد أن ينكسر. إذا الشعب يوما أراد الحياة، فلا بد للحق أن ينتصر، ولا بد لليل أن ينجلي، ولا بد للقيد.